Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A cikin daren nan mun samu rahoto daga gwamnati cewa an kai hari a babban filin jirgi na Diori Hamani da ke cikin Niamey. Amma an kai hari ne a wani sansanin soja, a wani sansanin sojojin saman Nijar na AES. An kai harin ne da babura. Mutane ne kusan mutum 30 da wani abu sun ka kai hari. To, Allah ya sa sojoji suka tashi sun yi nasarar ratattaka su, sun kashe soji, sun kashe ɗan ta'adda guda 20, sun kama guda 11. Su ma duka sun raunata, wanda ba su mutu ba ne ba. Su ma an halbe su, amma ba su mutu ba. To, masha Allah, dama shi ne kowa yake jira ya ji ya ne aka yi. Sojoji kuma mutum huɗu suka ji rauni kawai, mutum huɗu ne suka raunata, amma Allah ya kare abin shi, babu wanda aka samu ya rasu. Suna nan lafiya lau sojoji, sai wanda suka ɗan ji rauni dai. Alhamdulillah, bayanai daga hukuma ya fito. Komai yanzu normal, an danne wannan tashin hankali, kuma sun sha hankalin 'yan ƙasa da su kwantar da hankalinsu. Abu komai zai tafi daidai. An murƙushe wannan yunƙuri na ta'addanci. An ga bayansu, mutum 20 'yan ta'addan nan duka an kashe su. A cikinsu aka kama guda 11. Dama rahoton da muke jira mu ji daga gwamnati shine tabbas, shine tabbas ɗin yanda al'amari yake. Amma wannan labarai na social media duk kama kama ne. To, alhamdulillah, Allah ƙara kare Nijar, Allah ƙara kare shugabanninmu, ya kare jama'ar ƙasar Nijar gaba ɗaya. Duk wani mai mugun nihi idan ya zo, Allah ka tona asirin shi, ko kuma Allah ka karya shi, kar ka ba shi nasara. Allah ka sa a musu irin yadda aka ma wa'innan. Allah ka taimake mu ya Allah. Allah ka taimaki sojojinmu, CNSP, sojojin FDS sun yi ƙoƙari. Du courage. Allah ya ƙara ƙarfafawa, Allah ya ƙara kare ku, ya ɗora ku a kan miyagu na fili da na ɓoye da na cikin gida da na waje. Amma gwamnati ta zargi akan wannan hari da aka kawo, gwamnatin Nijar ana cewa ta zargi ƙasar Benin da Faransa kuma da Cote d'Ivoire. To, kuma hakan duka yana iya kasancewa zargi ne, amma ba a tabbatar ba, babu hujja. Amma mu kanmu wa 'yan ƙasa muna zargin waɗannan ƙasashe duka, yana iya kasancewa da sa hannunsu. Eh, ba za su ci nasara ba insha Allah, kuma hakan za su yi ta asarar kuɗaɗensu, su yi ta wahalhalunsu, haka za su haƙura. Nijar ta Allah ce, Nijar Allah ne ya kawo lokacin da sai mun fita daga mulkin mallaka, sai mun yi abubuwa namu na kanmu. Insha Allah shi ne suke baƙin ciki. Su wannan maƙwabtan ƙasashen namu, abin da suke baƙin ciki kenan, su ga mun ci gaba. To, ta Allah ba tasu ba, shi yasa suke haɗe kai da Faransa ake musguna ma Nijar. To, ta Allah ba tasu ba. Insha Allah, duk a lokacin da za su yi yunƙuri su zo, to ba za su ci nasara ba.